Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Dashen Alheri. Shirin Dashen Alheri shiri ne wanda ke kawo muku hira ta musamman tare da fitattun mutane, 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati, sannan kuma da abin shafi 'yan kasuwa da ma waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu ga al'umma. A yau shirin namu ya yi babban samu inda ya samu wato hazika kuma gogaggiya, wato uwar marayu, wanda kuma take wato jaruma a fagen wato abin shafi harka na shari'a a ƙasar nan, wato Hajiya Hadizatu Uwani Mustapha, wanda yake idan ba a manta ba ta yi wato magatakarda na kotun koli na nan ƙasa Najeriya. Inda a yau a cikin shirin, sunana Abdul Fattah Hassan da zan kasance da ku, wanda na saba kasancewa na kuke kuma shirya zan kuma jagoranta, nake muku fatan barka da wannan lokaci. Ranki ya daɗe, muna miki barka da shigowa cikin wannan shiri na Dashen Alheri.
To, na gode ƙwarai.
Na'am. To ranki ya daɗe, da farko bari mu fara ji da takaitaccen tarihinki yadda aka faro tun daga farko zuwa yanzu.
To jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina muku maraba da zuwa wannan zaure.
To muna godiya.
Da farko dai sunana mai ƙaddamarwa ya riga ya faɗa. Hadizatu Mustapha. Ni lawyer ce, ma'aikaciyar gwamnati. Wanda kwanan nan na yi ritaya. Na yi ritaya on the 8th of August last year as Chief Registrar, wato babban magatakarda na Supreme Court of Nigeria.
Masha
That's the most senior Chief Registrar kenan a Nigeria.
Masha Allah.
Alhamdulillah, an haife ni on the 8th of August, 8 ga watan August, 1961. Wa iyayena Alhaji Mustapha da Hajiya Rakiya. Allah ya musu rahama.
Amin summa amin.
Na shiga makarantar primary a shekarar 1968. Na fara karatun primary a jihar Plateau na lokacin, a ƙaramar hukumar Bukuru a jihar Plateau. Na fara primary 1968, na je aji biyu sai babana ya yi deciding ya koma gida, Borno kenan. So sai muka koma Borno. Muna Maiduguri, na je ya sa ni a Yarwa Practicing Primary School a Maiduguri. Na yi primary 2 zuwa 7 lokacin. Na gama makarantar primary a 1974. So da na gama primary lokacin sai na samu admission zuwa Government Girls Secondary School still a Maiduguri a 1974 ɗin. Na lokacin muna aji bakwai, ba aji shida ba ne. Na je GGSS, na gama 1979. A 1979 ɗin nan ni ce head girl ta makarantar.
Shugaban ɗalibai.
Shugaban ɗalibai. So muka gama, muna gama 1979 sai na samu zuwa BOCOPS, Borno College of Basic Studies. To a BOCOPS ɗin nan na yi wata 3 sai admission na zuwa jami'a ya fito. Sai na samu admission zuwa University of Maiduguri a 1980 kenan, Unimaid A. To ina University of Maiduguri 1980 zuwa 1984. Na yi graduating. Daga University of Maiduguri sai da na je law school a Lagos. Lokacin law school ɗaya ne kaɗai a ƙasar nan. E, duk kuma wanda yake so ya karanta ya zama lawyer, practicing lawyer, sai ya je law school. So muka je law school 1985. One year ne. Muka yi muka gama. Then sai aka yi posting ɗina zuwa Kano State in yi mandatory youth service. So ina Kano na je na yi, na gama 1986. So mun gama law school 85, aka yi calling ɗinmu to the Nigerian Bar in 1985 ɗin. So na je na gama NYSC 1986. Na yi aure 1987. Na fara aikin gwamnati 1987.
Na'am. To, a ranki daɗe, bari mu kalli duk da waɗannan kwararo bayanai da kika yi dangane da tarihinki, duk da ma ga tarihin nan a rubuce a hannuna. Kuma ina ta bin ki ɗaya bayan ɗaya duka yadda na kike ta ambata ɗin. Bari mu kalli, idan kika kalli harkan ilimi a lokacin ku da kuma yanzu, me za ki iya cewa?
To, a harkan ilimi a lokacinmu, gaskiya ilimin ake yi da gaske. Yanzu, I'm sorry to say, ilimi ya taɓarɓare. So many issues sun shigo, sun ɓata abubuwa da yawa. Mu a lokacinmu mun san cewa in mun je makaranta, karatu aka kai mu mu yi. Kuma muna tsayawa mu yi karatun nan yadda ake expecting ɗinmu mu yi. Amma yara yanzu sun lalace. I think daɗi ya musu yawa. Because lokacinmu makarantar ma da ƙafa muke tafiya. Wasu mu ba su da takalmi. But ni, alhamdulillah, babana ya sai min keke.
A'a, to lalle Hajiya ta iya keke kenan.
So ina da keke. I think I was the only student pupil a ajinmu da ke da keke. But mun yi ƙoƙarin kafin a saya min keken, ni ma da ƙafan nake tafiya makarantar. To yaran yanzu kaga za a kai su da mota, za a ɗauko su da mota, za a kai ba su abinci, everything, they are so comfortable. Maimakon su yi putting in their best yanzu, sai suka shagwaba. Ya zamana wasu abubuwan sai ka yi ta bin su ma as parent. Mu lokacin ba guidance, kawai muna yi ne, but we knew that was abin da ake so mu yi. Amma su yanzu, yaran yanzu sun ma san abin da ake son su yi, amma ba za su yi ba, sai parents sun yi ta yi, a rarrashe su ta nan, a rarrashe su ta can. But alhamdulillah, most of them suna ƙoƙari, and then some of them need proper guidance da counseling kafin a samu abin da ake expecting from them.
Na'am. To, har yanzu dai a ɓangaren ilimi ɗin, idan kika kalli wato rayuwar cikin makaranta da kuka yi, musamman ma ganin cewar kin faro daga nan zuwa can, idan kika kalli rayuwar makarantar kansa a cikin makarantar, za mu ga cewar ko da a makarantar ma akwai waɗanda suke su na daban ne a cikin makarantar. Misali, za ki ga wasu sun karkata yanzu, ko da misali idan kika ɗauki wasu 'yan makaranta a wancan lokacin, ɗan aji huɗu zai iya rubuta wasiƙa a wancan lokacin, amma yanzu wani za ki ga ya ma gama jami'a ɗin, amma sai da akwai kurakurai da yawa a ciki, ba za a iya kwatanta shi da wannan ba. Idan kika kalli irin tasowan da kuma yanayin rayuwarku a cikin makaranta ɗin, me yake kallo?
Ai mu lokacin da muka yi makaranta, gaskiya, alhamdulillah, malamanmu kusan duka Turawa ne. Ina jin a lokacin nan malama ta ɗaya ce ta French, mutumiyar Cross River. Amma English, maths da other subjects ɗin, malaman duk Turawa ne. So we had the best, gaskiya. Ana hana mu interacting tsakaninmu ma students da Hausa lokacin. Sai a saka fine. Idan an kama ki kina Hausa, I went to girls school. In an kama ki kuna Hausa, za a yi fining ɗinku ko a baku punishment. So wannan ya yi encouraging ɗinmu a koyi Turancin, a iya rubuta shi kuma da magana da shi. Kuma ya taimaka sosai gaskiya, don yanzu yawancin mates ɗina mun yi nisa. Wasu proprietors ne na secondary school, those that read English education, wasu are medical doctors, few of us are lawyers, haka. Ana alhamdulillah, wannan foundation ɗin da muka samu ɗin, gaskiya ya taimaka mana a yanayin rayuwarmu har zuwa yanzu inda muka samu kanmu.
Na'am, ƙwarai da gaske. To lalle haka dai.
Haka.
To, bari mu ƙara duba wani abu ɗaya zuwa biyu a cikin harka na ɓangaren ilimi ɗin kafin kuma mu tsallaka wani gwagwarmaya ɗin. Ɓangaren wannan ilimi ɗin, idan kika kalli, ma iya cewa kenan idan aka kwatanta ilimin nan jiya da yau, ma iya cewa akwai bambanci kenan.
Babu ma mahaɗi gaskiya. Ilimin jiya da na yau babu mahaɗi. Sai dai kawai na yanzu da Allah dai ya sake taimakawa. Daɗin ma shi ya taimaka mana muka iya yi. To yanzu kuma muna roƙon shi, ya Allah Ubangiji ya sa yaranmu su gane mahimmancin ilimi, most especially ilimin 'ya mace. Because ilimin 'ya mace gaskiya ba ƙaramin achievement ba ne idan an same ta ta yi ilimin. Ɗa namiji kam in ma bai yi ilimi ba, Shi ɗan gwagwarmaya ne, ya san yadda zai je ya bubbuga.
Lallai ceci kansa.
To amma mace kan idan ta yi karatu za ta taimaka sosai ma 'yan uwanta, ma danginta, ma ƙawayenta, ma 'ya'yanta, ma dai duka har da society ɗin gabaki ɗaya.
Na'am, ƙwarai da gaske. Idan muka ce misali rayuwar makaranta, ana faɗan makarantar nan daga primary zuwa secondary har zuwa jami'a har zuwa wasu ilmumuka da ke ƙaro. Idan aka ambata miki wannan, me kike iya tunawa?
Eh, lokacin dai da muke makarantan from, in fact from primary ɗin zuwa university.
Secondary.
A lokacin kaga akwai a primary school, school authority made sure kowane rana ana ba ma each child a cup, a glass of milk. And a wannan lokacin we were taught the importance of cin greens. Muna da school garden a primary school.
A primary school.
Muna growing carrots, muna growing green beans. Kuma ana cin su, they are things da ake ci ɗanyu, ba sai an dafa ba. So a lokacin teachers ɗinmu suna ensuring an ba mu wannan carrots ɗin mu ci, kuma ana ba mu Quaker oat a lokacin. But ni lokacin ban san ma menene oat ba. Idan an ba mu sai mu ce an ba mu kunu mai yauƙi, sai mu tona rami mu juye.
Subhana.
Eh, sai mu tona rami mu juye shi, sai daga baya muka san ashe shi ma wani meal ne mai amfani a jikin yaro. Muka gama primary, muka zo secondary. Secondary ana ba mu three square meals free. Breakfast, lunch and dinner. Kuma lunch ɗin ana supporting ɗin shi still da veggies. Ko a ba mu abinci, a ba mu carrot. Ko a ba mu abinci a haɗa da ayaba. Ko any fruit dai of the season, kayan itatuwa for lunch kullum ana ba mu.
Wasu kayan itatuwa.
Kuma kaga duka free ne. A lokacin da muke jami'a, that was 1980, na je university. Na shiga remedials. Daga nan sai na fara karatun law ɗin. To batun abinci da muke yi. Lokacin gaskiya abinci ina jin muna sayan ticket ɗin abinci naira kwabo 25.
A wannan lokaci.
Eh, a wannan lokacin. Kuma a wannan ticket ɗin yana baka daman ka je dining ka ci abinci. Za a baka ko shinkafa, depend, ya danganta ga abin da kake so.
Da abin da kake so.
Ko shinkafa ko tuwo ko whatever. Then za a baka kwatar kaza. Ma'ana za a raba kazar kashi huɗu. Za a baka kwata duk a cikin wannan naira kwabo 25 ɗin.
Kwabo 25.
Kuma akwai shayi, free shayi, wannan wanda in ka je ko baka ci abinci ba, ma'ana ko baka sai abinci ba, za ka je ka ɗebi wannan shayin ka sha. Domin shayin yana nan very rich, su Bournvita, madara da siga za a haɗa.
Masha Allah.
To amma yanzu abubuwan sun yi wuya. Economy ɗin namu, tattalin arzikin ƙasar tamu
Ta yi ƙasa.
Ta yi ƙasa. To gwamnati ma ba za su iya ko ba sa iya meeting irin waɗannan requirement ɗin yara. Abin da ya kamata a ma yara. Iyaye kuma, yawancin iyaye yanzu talakawa ne. So akwai wahala tura yaro makaranta. Sai dai in shi ma yaro zai je ya putting nashi effort ɗin, ya ɗan samu wasu abubuwa ya harhaɗa da abin da iyayen shi suka bashi, ya je ya yi karatu.
Na'am. To idan muka dawo duka da ɓangaren ilimi, ma iya cewa da shi za mu ƙarƙare. Idan kika kalli duka wa'innan gwagwarmaya ɗin a matsayin ki na mace, za ki cewa to wani ƙalubale ki fuskanta a duk wa'innan gwagwarmaya daga firamare zuwa har jami'a da dai wasu ilmumuka?
Alhamdulillah. Ai dama bayan da za a yi mutum ya girma har ya zo wannan matsayin bai samu ƙalubale ba.
Na'am, mu faro da na makaranta.
Number one, na primary. Na primary, lokacin nan da nake da keke, akwai 'yan ajinmu, kuma an yi jarrabawa nakan ɗauki first position.
Masha Allah.
Abin da yara maza ba sa so. So idan aka faɗa mana result, sai in gudu. Don in na zauna za su mun duka. To in ba su samu sun dake ni ba, sai su ce in ba su keke na ɗani. Idan na hana, za su sace min taya.
To, subhana.
So irin ƙalubalen da muka dinga samu kenan. Su ba za su zauna su yi karatu su ci ba. Ke kin yi ƙoƙari, Allah ya baki kin ci, su ce za su dake ki ko su sace miki taya.
Allah
Kuma duk suna nan, 'yan ajinmu ɗin suna nan har yanzu. Akwai takardata an rubuta autobiography ɗina, yana cikin takardan, kuma ɗayansu zai zo rana. So da muka gama wannan sai secondary school. To nan ba ƙalubale da yawa because yawancinmu mun haɗu from
Akwai girma.
Akwai an girma, an yi wayo. To a lokacin nakan tuna babana kowane Lahadi zai zo visiting ɗina. Za a dafo min abinci, za a kawo min abincin, kuma ba don ni kaɗai ake kawowa ba, don za a kawo min abinci yayi na mutum 10. So ƙawayena sun riga sun saba, ranar Lahadi za mu haɗu da su mu zauna a bakin gate muna jira. Daga babana ya zo, lokacin yana da mota Bedford. Yana isowa sai ka ji ana, "Hadizatu Mustapha, baba ya zo." So sai dukanmu mu je da ƙawayena gate mu gaishe shi, mu karɓi abin da ya kawo mana. Haka muka yi ta yi, muka yi ta yi har Allah ya zo ya sa muka gama secondary school. Muka je jami'a. To jami'a kam ai mun riga mun zama mutanen kanmu.
Ƙwarai da gaske.
Mun yi wayo sosai. So babu wahala sosai a jami'a gaskiya. Tunda muna da abinci, ba sai mun sha wahala mu samu kuɗin sayan abincin nan ba. Kuma muna da 'yan uwa da suke supporting ɗinmu. Mu kuma mu kanmu 'yan makarantar ma, friends ɗinmu, group of friends ɗinmu an zama 'yan uwa, iyayenmu sun san juna, muna zuwa ƙauyukan juna hutu. Up to yanzu mun riga mun zama 'yan uwa gaskiya, don duk 'ya'yanmu sun tashi tare suka same mu.
Na masha Allah, za mu iya cewa Hajiya ta tashi a cikin gata na iyaye domin su suka mara mata baya wajen yin wa'innan duka gwagwarmaya na karatu ɗin.
Alhamdulillah.
Na'am, to masha Allah.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Na'am, to bari mu fara mu koma ɓangaren abin shafi aikin gwamnati. A wani shekara kike fara aikin gwamnati ko kuma aiki na farko da kika gama makaranta?
Eh, to aiki na farko dai da na gama makaranta, NYSC. Tunda shi ma muna considering ɗin shi as aiki. Na yi NYSC a Kano.
Bautan ƙasa.
Eh, bautan ƙasa. A shekarar 1986. A 1986 na yi. Lokacin da na je muka gama orientation as corpers, sai aka yi posting ɗina zuwa Legal Aid Council. Tana nan office ɗin na Zoo Road a Kano. To muka je muna zuwa, a gaskiya lokacin babu much awareness akan legal aid. Legal aid shine wato kaman idan akwai mai laifi da ba zai iya biyan lauya ya tsaya masa ba, za a je legal aid ɗin a sama mishi lawyer. Sai lawyer na gwamnati kenan.
Ya je ya tsaya masa.
Sai lawyer ya je ya tsaya masa. To muna nan muna nan dai babu aiki lokacin sosai. So sai na bar wajen. Sai na koma akwai office ɗin wani private lawyer, Allah ya ji ƙanshi, Alhaji Buba Aliyu Birnin Kudu. Yana Post Office Road, private lawyer ne. So sai na koma wajen. Na koma wajen muna zuwa kotu, muna ayyukan office haka har na gama shekara ta guda ɗaya. So da na gama shekara ɗaya sai na koma gida Maiduguri kenan. Na koma gida Maiduguri a 1986, 1987, 15th January na fara aikin gwamnati. Lokacin aiki ba wahala. In dai kana da requirements za ka samu aiki.
Ƙwarai da gaske.
Eh, na fara aikin gwamnati lokacin a Ministry of Justice.
Na'am, ma'aikatar shari'a.
Borno State Civil Service kenan. A ma'aikatar Eh.
shari'a. Na'am. To ranki daɗe, za mu iya cewa wannan harkan shari'a da kin taso da shi, wala Allah wannan buri ne naki ko kuma buri ne na iyaye, ko kuma dai akwai wani abin da ya ja hankalinki tun daga kwasa-kwasai da yawa, amma sai aka ga Hajiya ta karkata ɓangaren shari'a, wanda kuma har yau ɗin nan a cikin shekarun da ta yi aiki da ƙasar nan Najeriya duka ta ƙarar da shekarun nan gaba ɗaya ɓangaren shari'a ne.
Haka ne. To alhamdulillah, mun gode ma Allah. Shi dai wannan aikin shari'a Allah ne ya sa ni a ciki. Don a gaskiya ni da farko Na so in zama ma'aikaciyar asibiti. To, na zo na fara maganan zan karanta nursing ma, na ce ba ma doctor ba.
Ungozoma.
Eh, ungozoma. To, amma ina da gaskiya, ina da tausayi. Sai na ga wani abin, in na ga mara lafiya sai in riga shi fara kuka.
Subhana.
Wallahi, so sai na ce kai, ba zan iya ba. Sai na ce zan zama police woman. To, police ɗin ma Allah bai yi zan yi ba.
Allah
To, sai Allah kuma ya sa ni na shiga karanta aikin lauya. Da na shiga makaranta, ban san cewa idan na gama law na university zan tafi law school ba gaskiya, sai da na je aji uku. To, kaga ba zan iya janyewa ba, it was late, saboda da na san zan je law school gaskiya da shi ma law ban yi shi ba.
Baki yi shi ba.
Eh, to sai ya zama kuma alhamdulillah shi ya zama alheri a gare ni. Na fito, jama'a sun san ni, na san jama'a, na yi aiki har na gama. Na gama lafiya. Ba abin da za mu ma Allah sai dai godiya.
Na'am, masha Allah. Ranki daɗe, kafin zuwa matakin wato babban magatakarda na wato kotun koli na Najeriya, ma iya cewa akwai wasu matakai da kika ta takowa har zuwa wannan lokaci?
Haka ne. Lokacin da nake Ministry of Justice a Maiduguri, kafin in bar Ministry of Justice ɗin, na kai position ɗin Director of Public Prosecution. Wato ma'ana director da yake gabatar da masu laifi a gaban kotu. Kuma shine babban director a Ministry of Justice. Ana nan ana nan, da na yi wannan, ina cikin yin wannan, sai mai girma gwamnanmu na lokacin, Senator Ali Modu Sheriff SAS, ya bani aiki as special assistant ɗin shi on administration. Ka san shi aikin lawyer, za ka iya yin administration, za ka iya zuwa kotu. So na yi wannan na gama. Da na gama in the year 2000, na nemi aiki a Abuja. A lokacin present governor Kaduna, His Excellency Malam Nasir El Rufa'i, shine Director General a BPE, Bureau of Public Enterprises.
Malam Nasir. Enterprises.
Ya ɗauke ni aiki. Na zo na yi aiki a BPE a Abuja na shekara 5. Ina aiki. Lokacin kuma yarana na bar su a Maiduguri. Kowane wata sai na je gida na dawo. In na je gida zan dawo nan sai na yi kuka, sun yi kuka. So da na gama 5 years sai na ce ni zan koma gida. So sai na koma Maiduguri. To, da na koma Maiduguri shine lokacin da shi mai girma gwamnan lokacin, Sanata Ali Modu Sheriff ɗin, ya ɗauke ni na mishi special assistant a administration. Ana nan ana nan sai na sake rubuta ina neman aiki. Amma kafin wannan lokacin still shi Senator Ali Modu Sheriff ya bani general manager na Maiduguri International Hotel. I was the manager GM for wajen shekaru 4.
Masha Allah.
To, sai lokacin da aka zo aka samu issues na insecurity, Boko Haram ya shigo. Lokacin Boko Haram ya yi ƙarfi. Mun fita mun raka gwamna, mun je da shi Gwoza. Gwoza Local Government, that is my local government of origin.
Masha Allah.
Sai aka kira ni aka ce min ga hotel yana cin wuta.
Subhanallah.
Wallahi. To, tun wannan lokacin har zuwa yanzu ba a gyara hotel ɗin ba.
Allah sarki.
Tun lokacin nan. Shikenan muka dawo. So da muka dawo a hakan sai na dawo ministry tunda bana wani aiki as GM, babu hotel ɗin. Da na komo Ministry of Justice sai aka yi posting ɗina zuwa Borno State Independent Electoral Commission, ma'aikatan zaɓe na jiha. Na je na zama musu director na fannonin ayyukan lauya. To, shi ma na yi na gama. To, ana cikin haka sai na sake neman aiki a Abuja. Lokacin Grand Kadi ɗin lokacin, Muhammad Shehu, classmate ɗina ne a law school. So sai ya bani aiki.
Ya ce min, "Hadiza, idan na baki aiki za ki zo ki yi?" Na ce zan zo in yi. Babu damuwa. Na ce a'a, mai gidana lokacin was understanding, zai bar ni. So sai aka aika min da appointment letter har Maiduguri. Aka bani deputy chief registrar ta procurement. Lokacin batun saye da saye Na ma'aikata na kayan aiki.
saye da sayarwa.
Sai na zo, da na zo, this was I think 2011. Na zo ina Sharia Court of Appeal, FCT Judiciary, ina aiki na sai 2017. Sai issue ɗin neman chief registrar ya taso. Sai na yi applying.
Kika nema.
Lokacin kuma shi Chief Justice of Nigeria, Justice Onnoghen ne. Muka zo muka yi interview wajen mu shida. Muka yi interview, sai Allah ya bani sa'a.
Masha Allah.
Sai na samu wannan appointment ɗin. Na zo na yi resuming office. So na gode ma Allah, abubuwan yadda suka kasance, ba abin da za mu ce sai
Ƙwarai da gaske. Ranki daɗe, da wannan kuma za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo sai mu ɗaura. Masu kallon mu, kuna kallon shirin na Dashen Alheri da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo shirin zai ɗaura. A dakace mu. To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin Dashen Alheri da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Inda a cikin shirin yau muka samu bakoncin Hajiya Hadizatu Mustapha, wanda take kuma ita ce wanda ta yi wato babbar magatakardar wato kotun koli na nan Najeriya, inda a yanzu kam shirin zai ci gaba. Ranki daɗe, barkamu da dawowa daga hutun rabin Na'am, to ranki daɗe, kafin mu tafi hutun rabin lokaci kin bayyano mana yadda kika faro aiki har zuwa wato lokacin da kika zo ki neman aiki na ita wannan wato kotun koli ɗin nan, inda Allah baki nasara a cikin ku shida kika zamo wato babbar magatakardar ita kotun kolin Najeriya.
Barka ka dai.
Idan muka dubi ɓangarorin shari'a tun daga ran da kika fara zuwa yanzu, menene wasu ababen mamaki suka baki a cikin harkar shari'a lokacin gabatar da masu laifi a kotu, da irin ababen da kuka ji a ɓangarorin shari'a, me kike iya tunawa?
To, mu dai dama kotun ƙoli sai an fara yin shari'o'i daga ƙananan kotuna kafin ya zo wajen Eh, in an je ko da daga High Court ne, a je Court of Appeal, then a zo Supreme Court.
Ya zo wajen ku.
So za ka ga yawancin bayanai da yadda abubuwa suka faru da komai da komai daga ƙananan kotu ake yin su.
Daga can suka faru.
Daga can suka faru. Mu yawanci wajenmu takaddun ake kawo mana.
Bita ne.
Yawwa. Kowa zai rubuta abubuwan shi, lawyer mai ƙaran zai rubuta nashi, that is mai ɗaukaka ƙara. Then
da wanda ake ƙara.
To kowa zai rubuta nashi, a kawo su a rubuce, a zo a yi filing. In an zo an yi filing, ana nan ana nan, a hankali kuma za a ba da ranar da za a ji ƙara. So yawanci idan an je jin ƙaran, in dai ba wani abu ne ya zama mai mahimmanci da su alƙalan kotun ƙolin za su so su kuma ji ba, za su adopting waɗannan littattafan da aka kai. In kuma akwai inda suke neman a yi clearing, za su tambayi lauyoyin su musu bayanai akan abubuwan da suke so da wanda maybe ya shiga musu duhu, suna so a Warware musu.
warware musu.
So aikin kotun ƙoli gaskiya, alhamdulillah, amma akwai aiki. Mu ta fannin administration akwai aiki, su ta fannin masu shari'a aikin nasu gaskiya, aikin nasu sai wanda ya gani. Mutum haka wanda bai san me ake yi ba, ba zai gane cewa mutanen nan Suna aiki ba.
suna aiki.
Wallahi aikinsu sai dai kawai Allah dai ya musu jagora ya kare su.
Amin.
Yana da wahala. Ni ta fannin Administration, dama ni ce chief accounting officer. Duka abubuwan da ake yi na wurin, takardu ne, sayayya ne, harkokin ma'aikata ne, harkokin jin daɗin ma'aikata ne, duka da rashin lafiyansu da komai, wannan duk yana ofis ɗina.
Duka yana ofishinki.
Ina da directors da suke taimaka min. Muna da directors da yawa, kamar ta fannin aikin kotu akwai director litigation. Ta fannin administration ɗin kanshi akwai director administration. Akwai director library. Akwai chief medical director, don muna da asibiti a cikin wurin, har mukan ɗan iya riƙe mutane kafin idan jikin nasu ya yi sauƙi, yawa Yawa, kafin a kai shi wani asibiti.
Wanda ake baya taimakon gaggawa dai.
Muna da director planning, research. Muna da director audit. Muna da director finance. Ga su nan dai suna nan, su suke taimaka ma office ɗin chief registrar da gudanar da ayyukanta ba tare da wahalhalu da yawa ba. Dan dai ba za a ce an yi aiki ba wahala ba. Sai dai akwai sauƙi.
Gaskiya dai kam. Ƙwarai da gaske.
Eh, so directors ɗin suna ta taimaka ma.
Na'am. To ranki daɗe.
Eh, akwai engineering, fannin yadda suke kula da gidaje, gyaran motocin alƙalai, haka.
Na'am. Ranki daɗe, ɗan mai da mu baya kaɗan lokacin da ke gabatar da mutane a gaban kotu. A cikin shari'o'in da kika kai mutane ko kuma kin taɓa tsayawa mutane, tun da ma kin yi legal wato aid a nan council na Kano, wanda wato inda kuke zama domin tsaya ma wani wanda ba shi da galihu ko kuma wanda ba shi da kuɗin da zai iya ɗaukar lauyan da zai je ya kare shi ko kuma ya tsaya masa. Wani shari'a ne kika taɓa jin irin ya shiga miki duhu, ko kuma abin ya baki mamaki, ko kuma kika yi mamakin irin yadda abin ya kai ta kawo a kotu haka?
A zamana a legal aid gaskiya was very brief. Ban je kotu ba a legal aid. Inda na je kotu, na yi ta zuwa kotu, shine a Ministry of Justice a Maiduguri. Because na fara aiki a 1987 a State Counsel. Ma'ana lauyar gwamnati. Domin mutanen ministry mu ne masu gabatar da masu laifi a gaban kotu. To a lokacin kuma ina department ɗin public prosecution. Inda kamar yawanci masu waɗanda suka yi manya-manyan laifuka ake kawo, ake kama su a kai su ga police, police su ɗan riƙe su, a yi bincike, idan sun haɗa case file sai a kawo mana Ministry of Justice. To in an kawo, ni a State Counsel lokacin zan karanta abin da yake cikin case file ɗin. In gani wannan mutumin da ake tuhuma da wannan laifin fashi da makami ko fashi ko kisa. Aha. Ya yi committing wannan abin da ake tsammani ya yi.
Aikata.
Eh, tunda za a ɗauki jawabin shi, za a ɗauki jawabin shaidu. In akwai makamin da ake tsammani an yi amfani da shi, za a gabatar haka. So in police sun haɗa sun kawo mana, mu sai mu karanta. Idan mun karanta mun tabbatar wannan mutumin daga abin da yake cikin fayil ɗin shi ya yi wannan laifin, to sai mu yi drafting takardunmu na gabatar da shi a gaban kotu. Idan muka yi, sai mu je mu yi filing a kotu. So kotu za ta saka ranar da za a ji ƙararsa. Idan kotu ta zo, idan an kawo shi ranar, mu ma za mu je, shi ma kuma a wannan lokacin za a tambaye shi ko yana da lawyer. To in 'yan uwan shi na da ƙarfi, sukan ɗauka musu lawyer. Idan 'yan uwansu ba su da ƙarfi, har yanzu a state ɗin akwai legal aid. So Legal Aid Council za ta ba shi lawyer wanda zai kare shi. Ko da dai legal aid ɗin ma still organization ce ta gwamnati. To daga nan ake farawa. Za a fara a karanta mishi caji bisa ga yanda muka rubuta muka ƙaddamar. To sai a tambaye shi, ka ji? Eh. Ko da Turanci ko da Hausa, ya danganta ga yaren da yake ji.
Da abin da mutum yake ji.
Eh. In baya jin Turanci, za a samo tafinta. Ana yi da Turanci, yana mishi tafinta, shi ma yana ansawa da yaren da yake ji, tafinta kuma yana gaya ma kotu abin da ya faɗa.
Tafinta yana mayarwa.
In an ɗauki caji, sai a ɗaga rana, a kirawo shaidu. Wannan mu ne kenan lauyoyin gwamnati za mu kirawo shaidu su tabbatar da cewa eh, wane kaza lokaci kaza ya yi kaza, ya yi kaza. To shi ma kuma in mun gama mun rufe namu case ɗin, Zai buɗe nashi defense ɗin, ya kawo nashi shaidu, ko ya ce a ran da ake tuhumansa ya yi kaza, shi baya nan. Muna kiran wannan alibi. Ya yi in ya ce baya nan, to mu namu zai zo ya ce yana nan, mun ganka kaza, ko kuma nashi ya ce eh, lallai baya nan, mun tafi guri kaza tare da shi ranan baya nan. Haka idan duka Sides ɗin, ɓangarorin sun faffaɗi abubuwan da suka sani, to kotu kuma za ta tashi.
ɓangarorin.
In ta tashi, in ta gamsu da abin da aka yi, ko kuma akwai wasu shaidun da za a kira, za a ɗaga. Idan babu, still za a ɗaga, sai ta ba da ranar da za ta ba da judgment ɗinta. To a cikin haka akwai case ɗaya da na taɓa yi na 'yan fashi da makami. Ni na gabatar da su a gaban kotu. To a lokacin ba mu samu cikakken shaidan cewa su suka yi ba, ina ga mutane biyu ne lokacin ko uku. Sai da muka gama, sai kotu ta sallame su. Na fita wata rana, na je na tsaya zan sai wani abu. Sai ɗayansu sai ya zo ya same ni, ya gani, ya gane ni, wallahi ban gane shi ba. Sai ya gaishe ni, sai na ansa. So he introduced me to 'yan uwan shi. "Eh, this madam na the prosecutor wey prosecute my case."
A'a.
A lokacin.
To lalle fa.
Sai suka gaishe ni, sai muka rabu. So irin aikinmu nan akwai hazard. A wannan lokacin kaga da yana da wani abu a ran shi, za su iya attacking ɗina.
Wata mummunar manufa.
Mummunar manufa, za su iya attacking ɗina. But alhamdulillah mun rabu lafiya, sun gaishe ni, tunda dai ba a yanke mishi hukuncin kisa ba, don dama abin da laifin shi ya kunsa kenan inda an same shi da laifi. Then amma akwai waɗansu da na yi prosecuting, to ko zan ce successfully ko ya zan kira shi ban sani ba, wanda na tabbatar da sun yi wannan laifin, na tabbatar ma kotu sun yi wannan laifin, an yanke musu hukuncin kisa, sun je kotun ɗaukaka ƙara, sun je har kotun ƙolin, kuma Allah ya sa kotu ta tabbatar sun yi, kuma gaskiya an kashe su. Eh, an kashe su. Dama shi fashi da makami kisa ne wannan ɗin shi.
Na'am, to ranki ya daɗe, idan muka kalli harkan shari'a ɗin kansa jiya da yau, me za ki cewa a Najeriya?
To, ka san yanzu komai ya canza gaskiya. Kaman nan kotun ƙolin, ina so in yi amfani da wannan dama da na samu in roƙi federal government su ƙara musu budget. Don abin da ake bamu, mun gode. Mun gode, ana ƙoƙari, amma ya kamata a ƙara. Don kaga su waɗannan masu shari'ar kotun ƙolin, ba abin da suke yi illa albashi. They rely on albashinsu for komai. Ana musu magani kamar asibiti, wannan ana kula da shi. Amma salary gaskiya ya yi kaɗan ma irin wannan aiki mai wahala. Ni na ƙi zuwa, na ƙi shiga aikin shari'a don na san abin da yake ciki. Kuma ka ga shekarunsu ya sun manyanta. Ina jin mai ƙaramin shekaru a cikinsu maybe mai shekara 60, 61. Retirement age ɗinsu shekaru 70 ne. Already mutum ya gaji, amma da shike yawancinsu sun fara tun suna ƙanana. Sun riga sun saba da aikin. Yana da wahala, amma ba zai musu wahala kamar yadda ni yanzu inda zan fara ba. Eh. So in dai da hali, ya kamata gaskiya a duba condition of service na justices ɗin Supreme Court. Suna buƙatan kula.
Na'am, to masha Allah. To ranki ya daɗe, idan muka dubi a cikin tarihin rayuwarki, irin tafiye-tafiye zuwa ƙasashe, kamar ina da ina Hajiya ta je?
To, mun je India, har na haɗu da Prime Minister ɗin India a lokacin.
Masha Allah.
Na je London, na je America, na je Morocco, Na je Cameroon, na je Hajj, Hajj kan na yi ta zuwa Hajj, na je Umra, na je Uganda, na je Namibia, wurare dai da yawa.
Da yawa sosai.
Wurare dai da yawa.
To, masha Allah. A irin abin da kika je kika kalli sauran ƙasashe, me kika tunatowa, me kika so wa Najeriya a irin tafiye-tafiyen da kika yi?
Wallahi da yawa. Number one, airports. A kowane ƙasa ka je, iya gwargwado za ka ga airport ɗinsu yadda yake. A gyare, toilets ɗinsu very clean, amma mu daga ka dawo gida za ka zo ka ga wasu airports ɗinmu ɗin abubuwan ba su da daɗi. Ko wajen issue ɗin checking in, ka je ka shiga jirgi ko ka dawo, su nasu ba wahala. Amma mu nan sai mun yi ta wahala, mun yi ta wahala. Alhamdulillah, na lura yanzu federal government tana ta gina sababbin airports. Mun gode musu. To ba gine-ginen ba ne, maintenance da management. I just hope and pray waɗanda aka ba su responsibility ɗin maintenance da management ɗin airports ɗin za su yi shi a yanda ya kamata. Don ko wurin ɗaukan kaya nan sai ka zo ka tsaya kana ta jira, sai ka yi, wallahi wataran sai ka yi kusan awa kana jiran kayanka. Ga trolley trolley kaɗai a nan sai ka biya 400 a airport a nan ko nan Abuja. Amma a can trolleys da yawa kuma free. So sai ina gani kamar irin waɗannan abubuwan ana tsawwalawa masu tafiya. Ka je wani wuri ka same shi cikin sauƙi, ba biyan ko kwabo, ga masu turawa. Nan ka zo sai ka biya kuɗi, masu turawa ma sun tura, sun ɗauka maka kaya, sun kai maka mota, nan ma sai ka sake ba da kuɗi. Idan other countries za su yi yadda suke yi, mu ma we expect gwamnatinmu da minista ɗin aviation da Allah su yi ƙoƙari da transport a yi upgrading abubuwan nan da suke faruwa a airport. Gaskiya ba su da daɗi. In sun mana kuma mun gode.
Na'am. To masha Allah, ranki daɗe, kasancewar ki mace, wani irin ɓangaren shari'a ƙalubale ma iya cewa kin samu ƙalubale a ɓangaren shari'a a matsayin ki na mace?
To ka san ai ni ba shari'ar na yi gonga.
Na'am.
Ni prosecutor ce mai
gabatar da masu laifi.
Kuma gaskiya armed robbery ai maza ne suke, babu mata. So ban taɓa gabatar da mace a kan cewa ta yi committing wannan offense ɗin ba. But that does not mean that mata ba sa laifi.
ba sa
Suna da nasu laifuffukan. Amma dai ni gaskiya ban taɓa gabatar da wata mace a gaban kotu ba har aka gama.
Na'am, ƙwarai da gaske. Na'am, to ranki daɗe, bari mu kalli Najeriya kanta gaba ɗaya da irin rayuwar da irin gudunmawar da kika bayar. Ki kalli ƙasan jiya da yau, shi kuma me za ki cewa?
Wannan tambaya. To, alhamdulillah, mun ba da dai tamu gudunmawar.
Ƙwarai da gaske.
Mun yi, mun gama. Ina fata waɗanda suke ciki za su yi su ma su gama lafiya yadda na gama. Abin da nake so in yi magana a kai gaskiya shine karantar da 'ya mace. Karantar da 'ya mace yana da mahimmanci sosai. Abubuwan sun lalace, ba yadda suke da ba. To, da lokacinmu za ka ga yarinya shekara 12 an mata aure. Mijinta zai yi ƙoƙari zai kula da ita, za ta haihu, yana kula da yaran, yana komai. Mazan yanzu suna iya ƙoƙarinsu su ma. Amma abubuwa sun yi tsada. Amma kaga ita 'ya macen in ta yi karatu, ta zo ta samu miji, ta yi aure, ta zo ta fara 'ya'ya, tana aikinta, ita ma za ta taimaka ma gidanta. Za ta taimaka ma mijinta. Kaga zamantakewa ba zai yi wahala ba.
Ba zai wahala ba.
Ba za a dami miji da kawo, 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 kawo ba har ya fara jin haushi. Idan ita tana da nata, wani abun ma ba sai ya ji ba. Wani abun ba sai an tambaye shi ba.
Za ta iya yi da
Sai a bar shi da basics ɗin shi wanda ya zama dole, kamar cefane, ciyarwa, makarantar yara.
Ita kuma in ta samu nata salaryn, ita ma akwai fannin da za ta yi contributing a gidan. So za ka ga relationship ɗin waɗannan ma'auratan ya zama very cordial gaskiya. Because demand da request, in ka matsa miji, most especially in ka tambaye shi lokacin da ba shi da shi, akwai tashin hankali.
Na'am, masha Allah.
So ina roƙo, ina kira ga iyaye, mu dai elites ko yaranmu suna makaranta. Dama waɗanda suke da damuwa, 'yan uwanmu da suke ƙauyuka. Sha'anin rayuwa ta yau ya sa ba su ma samu abincin sun ci isasshe ba, balle su kai yaran makaranta. Most especially 'ya mace, tunda ita daga ta taso za ka ga suitors na zuwa, wannan ya ce zai aure ta, wancan ya ce zai aure ta, sai kawai iyaye su ce bari mu aurar da ita mu huta. To ba a huta ba. Dan in ta je ta auri mijin da shi ma ba karatun ya yi ba, ba shi da wani reliable source of income, ba jari. In dai ba wasu suke da shi a cikin family ɗinsu da su ma Allah ya ɗan hore musu ba, su dinga taimaka musu, sai ka ga wahalar ta ci gaba, ana ta wahala, ana ta wahala. So a duk da haka, iyayen namu ma, ko da waɗanda ba su yi karatu ba, gaskiya ina roƙonsu su daure. Wuya ba ta kisa. Yaran nan su yi karatu, ko da zuwa matakin ilimi na secondary school ne. At least idan mijin ya aure ta bayan ta gama secondary school, zai iya tallafa mata ta Je ta ci gaba.
ba ta dama ta ci gaba.
So abubuwan dai kenan da nake gani. Gaskiya ni ina da passion for girl child education. Dan I remember lokacin da za mu bar Bukur da babana mu koma Maiduguri. Malamai na sai da suka je suka samu babana, suka roƙe shi, "Baba, don Allah kar ka yi mata aure. Tana da ƙoƙari, ka bar ta ta yi makaranta." Sai ya ce ya yi alkawari in Allah ya yarda zai sa ni a makaranta. Kuma ya cika alkawarin shi, ya sa ni a makaranta. He was so supportive. He did everything for me da uba ya kamata ya yi ma 'yar shi.
Masha Allah.
So alhamdulillah, ina godiya, kuma Allah ya sa yana aljanna firdaus.
Amin summa amin. To ranki ya daɗe, idan ki kalli rayuwar makaranta, ma iya cewa akwai waɗanda har yanzu kuke tare da su, misali ƙawaye da aka yi karatu da wasu abokanai, abokan faɗa da dai makamantansu?
Wallahi ƙawayena suna nan. Akwai book launch ɗina on the 5th of February a nan International Conference Center.
Masha Allah.
Ƙawayena daga primary, secondary, university, duka za su zo.
Masha Allah.
In fact, a secondary school ni na yi head girl. To akwai deputy head girl ita. Ita ma za ta zo, tana nan garin.
Masha Allah.
Eh, gaskiya ni I've been with my friends gaskiya tun daga primary har yanzu. Ni ba ni da sababbin ƙawaye. Su sun riga sun zama 'yan uwana, 'ya'yana da 'ya'yansu duk tare suka tashi suka gan mu. A vote of thanks na program ɗin sai aka saka daughter ɗina za ta yi vote of thanks. Sai na ce a'a, ba ta kai wannan stage ɗin ba. Akwai ƙawata. Ita ta san yadda muka yi gwagwarmayan da muka yi muka girma tare. Sai na kira ta. Na ce mata zan sa ta a program ɗin nan, za ta ba da vote of thanks. Ta ce insha Allahu za ta yi. Babu damuwa. So ni gaskiya ƙawayena su ne ma 'yan uwana yanzu.
Masha Allah.
Su ne 'yan uwana, muna nan tare.
Na'am, to malamai kuma fa, su wa ake iya tunawa?
Eh, a'a. To, malaman mu kam su waye ne? Ne. To, suna nan dai kamar na university. Wasu suna nan, wasu sun rasu. Na secondary school ɗin ma, da shike Turawa ne yawanci, duk sun koma Ƙasashensu.
ƙasashensu.
Amma kwanaki sai da na ƙwaƙulo telephone number ɗayarsu, Mrs. Kirk, ta koyar da mu chemistry. Wallahi na kira, na same ta. I was so happy and she was.
Masha Allah.
Ba za ta iya gane wace ce ta kira ta ba. I had to introduce myself.
Allah sarki.
Then akwai teacher mu ɗaya, Hajiya Yagana Ibrahim, ita tana nan garin. Ita kuma ta koya mana home economics. Eh, har yanzu muna communicating da ita.
Masha Allah.
And few others. Eh, amma dai students na makaranta secondary school muna da platform. Na primary school muna da platform. Na university ne ma dai ban cika kulawa ba. Amma waɗannan Muna tare da su har yanzu.
Duka akwai su. Na.
Suna nan.
To ranki ya daɗe, ma iya cewa akwai wasu suna da sha'awan tafiye-tafiye, wasu karance-karance, wasu rubuce-rubuce. To Hajiya kuma ta wannan ɓangare ɗin ma iya cewa wanne ne ɓangaren da take so?
To, ni gaskiya ban cika son tafiye-tafiye ba sai ya zama dole. Ni na fi son in zauna a gida. Kaga ko cikin gari Gwari a Abujan nan ban cika tafiya ba. Wata ran sai in yi kwana 3 ma ban sauko ba daga sama. Sai mu taru dai mai ta surutu. Kaga gidan akwai jama'a. Yanzu suna baya ne. Da shike sun san da program ɗin nan ba sa shigowa. Ni my life, my style of life gaskiya is different. Ina son quiet life. Ban cika son hayaniya ba. Amma mun haɗu da ƙawaye na sai mu kai har ƙarfe 4. Yanzu in sun iso program ɗin nan, na san bacci kam sai Allah.
Lalle fa za a yi ta hira.
Hira, a yi ta hira, a yi ta wasa, a yi ta dariya.
Ya to masha Allah.
Alhamdulillah. Amma an gayyace ni events ina zuwa. Because zumuncin kenan.
Ƙwarai da gaske.
Eh, kowa ya kira ka, ka je. Tunda kai ma in ka kira ana zuwa maka.
Ana zuwa maka.
Eh.
To ma iya cewa Hajiya tun da ta yi ritaya a ɓangaren magatakarda, ma iya cewa Hajiya kuma akwai abin da take son ta, misali akwai sha'awan ta ci gaba da wani gidauniya ko kuma wani abu dai, wani aiki na kamar yadda shirin dama sunansa Dashen Alheri ne, ko akwai wani gidauniya dai ma iya cewa, ko kuma sha'awan siyasa.
Siyasa dai gaskiya ba ni da sha'awar ta ne. Already kuma ina da, I'm a farmer. I'm a poultry farmer. Ina da gona na kaji, akwai shanu, akwai awaki, akwai raguna a gonan. Kuma gonar ta ɗan kwana biyu, ta yi shekara 3 yanzu. Eh, so ta riga ta kafu. Alhamdulillah. Gidauniya, ina da sha'awar yin gidauniya ta 'ya mace, girl child education, educating the girl child. Because I feel ya kamata mu dinga identifying mu da muka samu muka yi ɗin, kuma sponsors ɗinmu gwamnati ne a lokacin. But yanzu gwamnatin ta gaza, an yi yawa, population ya ƙaru. So ina son yin identifying wasu maybe yara waɗanda ba su da galihu, in yi gidauniya for them, mu samu mu yi educating ɗinsu. Eh, insha Allahu ina da wannan niyyar.
Na'am, ma iya cewa Hajiya bayan ta kammala aikinta dai ta dawo gona.
Eh, ina ai gona, na komo gona.
Lalle fa.
Gonar kuma is okay, it's poultry ne. Muna samun ƙwai. Then muna sayar da old layers. Akwai broilers amma it's seasonal. Kaman azumi, kaman Christmas, Easter, Sallah, haka sai mu sa. Mun sa lokacin yayi sai mu fitar mu sayar da su. Eh, amma su layers ɗin suna nan kullum suna laying.
To Ya abun ya karɓe ki ma ce?
Alhamdulillah. Ba laifi gaskiya.
Na'am, masha Allah. Na'am. To Hajiya, bari mu duba mu waiwaya baya a cikin tarihin gaba ɗaya. Menene kike wato iya tunawa kike jin farin ciki a rayuwarki? Akwai kuma abin da wataƙila idan kika tuna kike ji cewar kai, wannan bai miki daɗi ba.
To, dukansu babu wanda babu. Abin da zan iya tunawa na baƙin ciki, ba a baƙin ciki da ikon Allah.
Ƙwarai da gaske.
Sai ran da na rasa mahaifi.
Allah sarki. Na'am.
Amma ba abin da za mu iya yi.
Ƙwarai da gaske.
Sai dai mu gode ma Allah. Kuma mu ce Allah ya ji ƙanshi da rahama.
Amin ya Allah.
Yau shekaran shi 7 da rasuwa, mahaifiyata kuma shekaranta 6.
Na'am, tsakanin su shekara ɗaya.
Waɗannan ranakun gaskiya na ji ba daɗi.
Allah sarki.
Na zo na rasa mutane da yawa a bayansu. ‘Yata ta rasu, mai gida ya rasu.
Allah sarki.
Haka dai ƙawaye.
Na'am.
To, ba abin da muka iya.
Ƙwarai da gaske.
Sai dai Allah ya sa mu ma mu cika da imani.
Amin summa amin.
Abin farin ciki kuma shine alhamdulillah babana addu'o'in da ya mun. Ya ce uwani in Allah ya yarda sai an ganki a talabijin a duk duniya.
Abin ya faru baya nan.
Allah sarki.
Daɗin ya zo baya nan.
Allah sarki.
To, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na'am. To, ƙwarai da gaske. A ranki daɗe, a gurguje na ga lokaci yana ta hararo mu. Ma iya cewa idan muka dubi nau'in abinci, Hajiya, wani abinci ta fi so da irin kaloli?
Abinci komai ci nake.
Na'am.
Inda yana da daɗi. Amma yanzu dai zan fara taka tsantsan tun da shekaru sun yi gaba.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Kala wanda nake da shi yanzu haka ma is one of my favorites. Akwai others ja. So many others dai inda ya yi suiting ɗina in na saka shi kenan.
Na'am, masha Allah.
Ina da yara, baka tambaye ni.
Eh, dama ya zai zo shi, amma tun daga shi nan yanzu tambayan ya zo shi, za a iya cewa to Hajiya, yanzu 'ya'ya nawa take da shi?
‘Ya'yana huɗu.
Masha Allah.
Balaraba ta rasu last 2020, 2020 at the age of 29.
Allah sarki, Allah ji kanta.
Amin ya Allah. Mata uku, namiji ɗaya, Sadiq. So with Balaraba rasuwarta yanzu ina da 'yan mata biyu da namiji guda ɗaya.
Da namiji guda ɗaya.
Da Hauwa'u, sai Sadiq yake bin Hauwa'u, sai Bintu. 'Yan matan sun yi aure, Hauwa'u na da 'ya'ya uku.
Masha Allah.
Bintu nan gaba dai muke expecting Allah ya bata. So Sadiq bai yi aure ba, yana aiki.
Na'am, to masha Allah.
Sai kuma 'ya'yan amana. Ina da marayu.
Na'am, alhamdulillah.
Muna tare da su.
Na'am, ƙwarai da gaske. Daga ƙarshe, ma iya cewa menene babban shawarin ki ga 'ya mace musamman wajen koyi da irin wannan rayuwa da kuka ɗauko ta kuka zo har yanzu?
Haka ne. To, 'ya mace dai kullum ina gaya, ina faɗi tunda ina da su a gidana. 'Yan mata, 'yan mata ina ga sun kai bakwai. Kullum ina gaya musu. Ni ɗin nan kun ga inda nake, da ban yi karatun ba. Ni ma da ban zamana ina nan ba har kuma ku zo mu zauna da ku.
Ƙwarai da gaske.
So karatu dole ku yi. A cikinsu akwai mai son aure kamar ta mutu. Na ce aure baya hana karatu.
Allah
Ki yi haƙuri ki yi karatu. In kina cikin karatun Allah ya kawo miji sai a yi auren.
Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu tunda bai zo ba, shi kuma ba kamo shi ake yi dole a layi ya zo ba.
Lalle fa.
Sai ki haƙuri ki yi karatu.
Ƙwarai da gaske.
So gaskiya any opportunity na samu, I encourage the girl child ta yi karatu. Domin karatun nan yana da mahimmanci. Sai ce kun kalle ni, eh. To ni babana ba mai kuɗi ba ne. Mamata ba mai kuɗi ba ce. Allah ne ya sa na yi karatu. So karatun ya kawo ni inda nake yanzu, kuma ni ma ina taimakawa. To ina neman nima waɗanda za su taimaka min, kuma ku yi karatu. Dan nima yanzu tsufa ya zo in huta, ku kuma ku ci gaba.
To Hajiya, daga ƙarshe menene babban sirrin nasarar rayuwarki?
Alhamdulillah. Babban sirrin nasarar rayuwata shine dogaro ga Allah.
Masha Allah.
Ina da tawakkali. Kuma na san komai daga Allah yake. Ba abin da za ka iya yi, ba abin da za ka zama idan Allah bai ƙaddara maka za ka zama wannan ba. Wannan tun da aka haife mu muka yi wayo muka san da wannan. Mun yarda shi ke komai. In ka samu shi ne, in baka samu ba shi ne. Gaskiya shi ne sirrin Rayuwata.
rayuwa. To ranki daɗe, mun gode da wannan lokaci da yake bamu. Muna godiya sosai tare da fatan Allah ƙara rayuwa albarka.
Amin, amin ya Allah.
To masu kallon mu, duka-duka abin da ya samu kenan a cikin shirin namu na yau, wato Dashen Alheri, inda kuka ji mu da Hajiya wato Hadizatu wato Uwani Mustapha, wanda yake kun ji irin tarihin da ta bamu a cikin wato wannan shiri, inda kuma na san haƙiƙa mun kuma ilmantu kuma mun ɗauki darasi sosai a cikin wannan tarihi. Yanzu kan a madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa, wanda ke watsa shirye-shiryen daga nan babban birnin tarayya Abuja, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma jagoranci shirin, nake muku fatan mu tara da ku a wani shirin. A huta lafiya.